Abin har ya fara shiga harkar wajen tsofaffi. Tsoho da zai fita i kasuwanci ko wani abu zai ce a'a, ai akwai daloli da za a turo masa, sai a sa masa wannan abin ya fara daddannawa. Har ya kai yanzu yara maimakon mutum i zauna ya dinga ɗaukan carbi yana istighfari ko hailala ko tasbihi, a'a, wanda ya ɗau wannan abun ko yana daddannawa. Lokacin da yake daddannawa ba tasbihi yake yi ba, abin da yake tunanin shi kawai dollars, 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 dollars. Wani irin tunani ne wannan? Akwai bambanci tsakanin cryptocurrency, wato hada-hada da kuɗin crypto, da kuma crypto mining, waɗannan danne-dannen da ake a waya. Abu biyu ne daban. Wancan cryptocurrency abu ne wanda yake sabo na harkar hada-hada ta kuɗi, amma wanda yake digital, wanda yanzu hukumomi sun fara bincike a kai don su ba wa abin dama cewa yana da kyau ko bai da kyau. Mun bar shi a hannun hukumomi. Wannan shi kuma crypto mining wani abu ne shi kuma wanda wato ake masa kamar abin da ake cewa ɗauraya, wato abin da baka gane shi ba. Crypto mining shine abin da matasanmu suke daddanna waya kawai, a ce in kana daddanna waya ko kana tuttura wani saƙo za a turo maka wasu kuɗi. Baka san daga inda kuɗin suke ba, baka san me akai aka baka kuɗin ba. Kawai tunaninka in ka daddanna kai za a baka kuɗi. Zo su masana harkar suna cewa wannan daddannawar da kake yi ana amfani da datar da kake amfani da ita da tsayuwar da kake akan data ɗin domin a authenticating wani kuɗi da za a zo a yi launching ɗinsa. Ya zama kenan wanka da kashi saboda kaga haddiri. So ina ganin wannan abun ba wai harkar tabbacinsa za ka samu kuɗin ko ba za ka samu kuɗin ba. Tunanina shine abu ne wanda yake kashe wa matasanmu ƙwaƙwalwa da tunani da abin da zai sa su su dinga amfani da tunaninsu domin su samo kansu abinci. Ya kamata a ce matashi ya zama industrious. Industrious tun da ka sani akwai bambanci tsakanin yaro da yake a gida da zai tashi ya je noma, ya noma abinci, ya siyar, ya kawo gida, ko kuma idan ya yi noman damuna ya girbi ya siyar, zai iya samu ya gina gida, ya yi aure, ya zama mai kuɗi. A'a, yanzu yara sun zama kamar abin da ake cewa cima zaune. Cima zaune shine mutumin da zai zauna kawai a bakin layi a jikin bango, Allah i baku mu samu. Shi bai je ya nema ba, ina nan kawai yana danna waya yana tunanin akwai wasu kuɗi da su zo mai.
Kana nufin babu alfanu a cikinsa kenan?
Babu alfanu, sai dai kashe wa mutanen mu ƙwaƙwalwa. Da ya kamata a ce matasan mu sun fahimta wannan abin da aka yi yanzu. Idan ka lura, misali zan baka, da duk inda ka ga 'yan matanmu, yara yara da mazanmu, za ga sun fara zama CEO, sun fara zuwa suna rijistar kamfanonuwa, sun fara yin abinci. Kaga yarinya ta je tana yin hallaka kwabo, tana yin packaging ɗinsa tana sai da shi, ko tana yin awara tana sa masa kwai, ana sa mai kifi, ana adon albasa da tumatir, ana sai da shi. Kaga duk inda ka je, musamman Kano, Kaduna da ɗan sauran garuruwa, za ka ga duk yaranmu suna ta nema, masu sai da atamfofi na yi, masu sai da shaddoji na yi. Yara sun fara zama 'yan kasuwa. In ka je kowa akawun ɗinsa za ka tara kuɗi na shiga na fita, na shiga na fita. Idan ka bi su a hankali za ga abubuwan bunƙasa yake yi, business trend ɗin bunƙasa yake yi. Amma yanzu daga shigowar wannan crypto ɗin duk sun daina wannan abubuwan, da yawa sun ajiye wannan abubuwan. Kowa ya koma gefe ya fara danne-danne saboda yana tunanin nan da ɗan wani lokaci zai samu daloli.
Ya aka yi wannan matsala ta yi kamari a yankin arewacin Najeriya? Domin ko ni da kaina na ga wani rubutun allo yake yi, amma hannunsu ɗaya na kan waya yana daddanawa yana mani.
Abin zai baka mamaki da zaka tarar mace inda ta ɗau yaro tana shayarwa, amma tana danne danne, bata san ma yaron me yake yi ba. Zaka tarar da mutum maimakon ya je makaranta ya ɗau Ƙur'ani ya karatu, ya ɗau wannan wayar yana daddannawa, bai san me yake ba.
To dakta, da yake wannan matsala ta yi girma kamar yadda ka faɗa, kuma ga alama hukumomi ba su farga ba, balantana a ce za a ɗauki wani mataki a kai. Ina mafita kenan?
Mafita shine ba komai ne ake cewa hukuma ba. Kafin hukuma, tun kafin Turawa su zo, muna da abin da ake cewa setting na shugabanni da suke cikin ɗin ɗa'a da tarbiyya na mutane. Abin da Turanci ake cewa ethics and norms da na cikin culture ɗinmu. A matsayin mutane, misali 'yan Najeriya, Bahaushe ne kai, Bafulatani ne, Bayarabe, Inyamuri ne, ko wane ne, kana da wani abu da ake cewa in ka yi yana da kyau. Akwai abin da in ka yi ba shi da kyau.
A al'adance.
Tuntuni muka san caca.
Kowa ya san caca. Me caca? Ka je ka sa wani kuɗi ne, ko kuma baka sa wani kuɗi ba, a ɗau lokacin ka a ce in kai abu kaza zuwa lokaci kaza za ka iya samun wasu maƙudan kuɗi. So da haka maimakon ka tafi ka je ka nemo kuɗi, sai ka ɓata lokacin ka kana wannan kallon. Mutane nawa ne suke caca da bal? Sai a ce a'a, za mu sa za a yi bal tsakanin club A da club B. In club A ya ci, ni zan sa 200, kai za ka sa 200. In club A ya ci, na baka kuɗin, ko in club B ya ci, na baka kuɗin. Irin wannan ai ana yi, amma tuntuni mun san malamai da sauran mutane duka su ne mana faɗa, suna nuna mana cewa wannan abin da muke kuɗin nan kuɗi ne na hanzari. Hanzari ƙarya ne, ba wani kuɗi da zai zo maka. In kana son kuɗi, fita kasuwa, yi ciniki, yi noma, yi duk abin da aka ka samu kuɗi. Amma zancen ka dinga tunanin kuɗi, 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 babu shi.
To kamar wani irin illa zai yi ma wannan yanki na arewacin Najeriya da yanzu kusan ko ina aka rungume?
Alhaji Bashir, illa ai ya riga ya yi, ga illa nan ta zo. Maimakon matasan mu su fara tunanin ƙirƙirar abubuwa. In ka zo misali, ka zo yankin kudu, ka zo Lagos, ka ga inda ake hustling, ka ga inda matasansu suke zirga-zirgar neman kuɗi, su buga nan su buga can, kowa neman abin da zai yi ya samu kuɗi yake yi. Mu kuma yaran mu sai dai mutum i zauna a loko, ina zaune kawai ana danne danne, ana danne danne. In ka zo wucewa a bika da ido ana kallon ka, sun zama Allah i baku.